Littafin Mijin Buzuwa kashi na 85, 8 da 5 kenan. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi ghfirli. To masha Allah. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan mataki a cikin littafin Mijin Buzuwa mai taken Mijin Buzuwa kashi na 85, wadda Zainab Idris Makawa wato Zainabu ta rubuto muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Anti Ɗahara da mutanenta suka ɗauki nauyin kawo muku shi. A madadin Zainabu da kuma Anti Ɗahara, ni ɗan Hamza nake yi muku fatan alkhairi da cewar a kasance cikin Mijin Buzuwa kashi na 85 domin mu ƙarisa abin da ya rage. Ai sauraro lafiya. Madan ta ɗago kai tare da faɗin, ki ji tsoron Allah matan nan, ke ce kika kira ni akan na zo mu ɗora mu haɗu, kika kai mini abin da za a yi akan na zo mu ɗora daga inda muka tsaya, kika yi min kafin wannan ‘yar uwar tawa ta ce mini mu zo mu ji me ke menene dalilin kiranki akan ni na ki zuwa ne. Ba haka aka yi ba. Tana ƙoƙarin ciro wayanta daga fosan da ke hannunta ta ce gashi nan ga kiranki nan a wayana har yanzu, idan ƙarya nake miki. Tana ƙoƙarin nuna mishi kiran a wayanta. Bayan ta nuna mishi kiran ne ya karɓa ya duba ya kaɗa kai yana kallon Nafisa tare da faɗin, gashi ke ce kika kira ta. Ya fara faɗin lokaci da rana ya sake ɗago kai ya kalle ta. Madan ta ce ba wannan ba ma, akwai rekodin ɗin maganan da muka yi da ita a ranar. Don shaidan hakan ɗin, saboda na san ta za ta iya musawa, ko da ban miki ba wata za ki sa ta yi miki wannan aiki tun da kin yi niyyar hakan ɗin. Kunna mana rekodin ɗin mu ya bata wayan tare da miƙa mata ba tare da ya kalli kowa daga cikinsu ba. Lokaci ta ɗauka tana ɗan nemo rekodin ɗin inda ta kunna ta miƙo mai wayan. Nafisa ce ta miƙe zubur tana faɗin, Allah ya isa tsakanina da ke mada, sharrin da zaki min kenan bayan kuma yadda na ɗauke ki a zuciyana, za ki rufa min baki ko sai na ɓata miki rai. Ta ja baki ta yi shiru tana muzurai. Zaune nake na harɗe hannayena kan ƙirjina ina kaɗa ƙafana a gefen shi. Tun da na saka wa Sadiya famfas nake wurin ban tashi ba. Bayan gaisuwa ne ta fara da dama na kira ki ne mu ɗora daga inda muka tsaya domin na gane su sabuwar kuɗi na kawai suke ci a banza yanzu. Aiki da ke ya fiye min daɗi. Madan ta ce Hajiya ai kuwa ko a dama ban guje ki ba, ke kika guje ni, kuma ban yi tsammanin zaki min hakan da kika yi min kika guje ni kika juya min baya ba. Yanzu dai kada mu tsaya dogon bayani da ke. Wannan yar banzan yarinyar nake so a shiga tsakaninta da mai gidan nan, su yi rabuwan wulaƙanci da junansu. Ba zan zauna ina kallo yana tafiya da ita ni ina zaune ba. Yaranta nan kuma so nake a lalata musu rayuwarsu tun yanzu su damɓale ya kasa tsaronsu, don ba zan ce a yi yadda aka yi wa Fati da yaranta ba, domin gashi yanzu ita ma bata zauna ba, tana ƙoƙarin dawowa cikin rayuwar shi har ɗaukan ɗiyan yayi ya kai ƙasar waje karatu. Madan haka zan zauna kenan duk wani buri na ya ƙare, duk wani buri na akan Samad ya tafi a banza. Ina so in gama da wannan fitsararriyan tukun kafin na dawo kan shi shi mai gidan ɗin. Madan ta ce Hajiya Nafisa kenan, ba zan miki ƙarya ba, gaskiya na daina wannan harkan kwata-kwata yanzu a rayuwata. Wadda na yi a baya ma ina ta kan tuba ina roƙon Allah da ya gafarta mini. Ke ma da zan baki shawara ki ɗauka da kin daina wannan harkan, domin ba ta da amfani. Bata ne a cikinta ba komai ba sai tarin nadama da dana sani mai tarin yawa a cikinsa. Don ni shaida ce kuma na shaida hakan na gani. Katse ta Nafisa ta yi tare da faɗin dakata madan, ba wa'azi na kira ki ke min ba, taimako na nema a gare ki. Idan ba za ki iya ba ki nemo min wata ta yi mini. Abin kuɗi ba fa kyauta za ki mini ba kin sani. Haka kawai za ki zo min da wani guntun wa'azin ki in zauna ina kallon gidan yana so ya fita a hannuna tun shigowar wannan fitsararriyar yarinya 'yar matsafan na kasa gane kan gidan nan baki ɗayan shi. A nan rekodin ɗin ya katse. Madan ta ɗora da faɗin na mata wa'azin yadda za ta fahimce ni ne, ƙarshe ma sai koran kare da ta yi mini da mugun fata ta hana ni kuɗin motan da ta ce idan na zo za ta bani. Haka muka fito muna tunanin yadda za mu yi mu koma gida, domin kuwa kuɗin da za mu zo ma arowa ta ce na yi idan mun zo za ta bani.
Allah ya turo mana Hajiya Khadija za ta je unguwa, ta taimake mu ta sauke mu a gida. Wannan shine dalilin da yasa ya ji na ya kamata akan na neme ku na faɗa muku gaskiya akan kuskuren da muka yi tafkawa a baya da ni da ita. Ni gaskiya yanzu na tuba, na bi Allah, na daina wannan hali baki ɗaya. Mun yi sanadiyar raba ka da iyayenka, mun raba tsakaninka da matarka Fati, ga ta nan a zaune, mun raba tsakaninka da 'ya'yanta, mun raba tsakaninka da mutane da dama, mun yi ƙoƙarin raba tsakaninka da Khadija wadda ta zo ta buwaye mu ita da yaranta, sai kuma babban amininka kuma abokinka Yusuf. Mun sha zuwa wurin aiki a kan shi domin mu samu mu shiga tsakaninku mu raba ku, hakan ya gagara. Muna ƙoƙari mu ga mun hana auratayya a tsakaninka da Khadija, hakan kuma ya zo ya faru a tsakaninku. Da yake Allah ya fi mu sanin komai, na Allah ya fi namu, sai gashi nan abin yayi. Mun yi ƙoƙari mu ga mun farraka tsakaninku ba tare da ka iya kwanciya da ita ba, sai kawai muka ga ciki a jikinta a lokacin. A wannan lokacin da nake cikin wannan abu da na ga ciki a jikinta, na tsinke da lamarin Khadija matuƙa, na ji tsoro. Dama ana faɗa mana duk inda muka je kan cewa a tsaye take, tana kai kukanta gurin Allah koyaushe, ba za mu iya da ita ba. Ka ji ɗan abin da nake da niyyar na faɗa mata wannan shine. Don girman Allah ku yi haƙuri ku gafarce ni baki ɗayanku, ko zan samu sa'ida a raina da farin ciki. Bayan ya ji ya gama sauraron ta ne nisa ya ce, kika ce kun fa raba tsakanina da Hajiya kenan, wannan zancen ya wuce labari, domin rayuwa na gaba ɗaya kuka gurgunta min rayuwata da na iyalina. Ban yi tsammanin haka ba. Nafisa, mene miki a rayuwa da kike neman ki ga bayana a rayuwa? Shiru tai, sai ƙwallon da take matsewa a fuskanta ya ce, ba kuka zaki ba, bayani zaki min yadda zan fahimce ki. Shiru falon yayi na wani lokaci, sai Fati ne ta ce, tsakanina da ke Nafisa, Allah ya isa, Allah ya isa, ba zan taɓa yafe miki ba har abada. A baya ina zargin Khadija ne ta zo ta mallake mana mijin, ita ma da ta zo daga baya ta samu fifiko ta mallake shi baki ɗaya a kanmu da komai da komai. Sai daga baya ne da na zo na fahimci rayuwarta ba haka take rayuwanta ba. Ita ɗin ta kasance mai ƙaunana ne da gaskiya da ni da yarana. Ban kai ga tabbatar da haka ba sai da ya zo min da zancen zai kai yarana karatu Madina, inda ni da ‘yan uwana muka zauna suka ƙara fahimtar da ni akan Khadija ce ta yi hakan ɗin. A ɗan zamana da na yi da Khadija a kwanaki kaɗan ɗin nan, ta fitar da ni daga wani ƙangin rayuwar da na shiga a baya, wadda na kasance wani irin yanayi na kasa gane komai. Na fahimci ƙoƙarin da take a kaina na ƙoƙarin kusanta ni da ni da mijina. Tana ƙoƙarin gyara saɓanin da ke tsakanina da shi, wadda ni nake ta ƙoƙarin nesanta kaina a gare shi a baya. Zuwan mu can inda suke zaune ne ya ƙara gaskata min abin da nake tunani a kanta, wadda ta riƙe ni tamkar ba kishiya ba, har girkinta takan bani da kuma abubuwa da dama. Da muka dawo ne ta kwaɗaita mini zama da mijina a wuri guda. Ke kuwa babu wani abin alheri da yake kawo ki rayuwarmu kwata-kwata, sai koma baya. Na yi tir da hali irin naki, wallahi na yi tir da shi. Madan ta ce, ba ku gane ta ba ne shi yasa tun farko, don ta taɓa faɗa mini a baya so take ta kammala da mijinku ta kwashe komai nashi ta koma ƙasansu da zama, don tana can ta san ba zai bi ta can ya zauna ba. Nafisa, kin ji duk abin da aka faɗa miki, babu ƙarya a cikinsa, halinki ne, za ki iya yin shi kuma na tabbata. Madan, na dawo gare ki kafin na san hukuncin da zan yanke a kanta, zan gama da ke. Wannan abin da ya same ni, idan kina tunanin hakan ya ishe ki ishara akan haka, to shi kenan. Ƙwarai kuwa Alhaji, wannan ya ishe ni ishara. Na daɗe da nadaman abubuwan da na aikata ba yau ba, domin ni na san, ni kaɗai na san abin da na gani akan son ganin na halaka yaran nan. Kofinsu ne ya dawo gare ni, wannan ne ya sa har yau ban ƙara lafiya ba tun daga ranar da muka zo domin cutar da yaran nan. Dan dama an sai tagwaye akwai su da kofi ba kaɗan ba. Ba tagwaye ba, tagwaye suna nan ba kaɗan ba, suna da wannan kofin, domin duk wanda ya gigin taɓa su zai gani ba daidai ba. Ni ma tarab na taɓa zancen na ce ba tagwaye na kawai ba, Har ma da ni, duk wanda ya gigin taɓa mu a gidan nan to zai ga abin da ba daidai ba a rayuwa. Domin ni ban nufi kowa da sharri ba, don haka duk wanda ya nufo ni da sharri to kansa zai koma. Ƙarya kike wallahi, an faɗa min yanda kike tsaye, yanda nake tsaye ke ma haka kike tsaye a gidan nan. Madan ta ce, lallai ban san ke ɗin wawuya ba ce, sai yanzu na ƙara tabbatarwa. Dan an ce mana tana tsaye ba yana nufin abin da muke yi shi take yi ba. Na daɗe da faɗa miki hakan ki fahimta, ita da tana tsaye ba wai abin da muke yi shi take yi ba, a'a, ta miƙa lamuranta ne wurin Allah. Nafisa, you are very stupid, shashashar banza wawuya. Wato har kin samu bakin magana a wurin nan. Kin san girman abin da kika aikata kuwa? Rayuwar mu ga baki ɗaya fa kike nema ki lalata kuma ki riƙe shi a hannunki, saboda kin kasance mahaukaciya jahila baki da kunya. Wai za ki ɗauka kin ci bulus ko? To baki ci bulus ba, ba zan sake ki ba, kuma ba zan kore ki daga gidan nan ba. Amma kuwa za ki sha mamaki a rayuwarki. Albarkacin 'ya'yan da na haifa da ke. Za ki zauna a nan gidan. Za ki zauna a nan gidan, zamana da ke da shi da babu duk ɗaya a gurin kowa. Kada ki yi tsammanin zan bar ki ki gudu, ko kuma ki ce za ki kwashe wani abu nawa ki gudu ko? To kin yi kuskuren hakan kuwa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk inda kika shiga a duniyan nan sai na tono ki. Ki zauna yadda kika so a kika so, ganin sauran abubuwan da kike yi kuwa ba za ki samu ba. Ki zauna a haka, kuma zan ƙara faɗa miki, ba ki isa ki yi komai ba. Dokoki da zan kafa za ki sha mamaki. Kafin nan yanzu bari ma na sallami waɗannan matan ɗin, sai su wuce su fita. Nan suka miƙe su suna mana sallama suka bi bayan shi. Ya jima a waje tare da su kafin ya dawo ya same mu. Sai zuba habaici antifati take yi wa Nafisa, wadda bata samu bakin ramawa ba. Da ya dawo bai furta mana komai ba, ya haura sama. Ya bar mu a gurin. Na so na ji matakin da zai ɗauka a kanta, amma ya bar mu cikin duhu a kan zancen, ba mu san wani mataki zai ɗauka ba. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Mijin Zobuwa kashi na ƙarshe. Na kasance cikin zulumi, ita ce ya kamata ta yi girki a wannan ranar, ya ce Fati ta yi girki. Ni kuwa na sa ido ne, ina ta ƙoƙari na ga na fahimci me yake nufi da mu akan wannan zancen, wani mataki zai ɗauka. Bayan kwana 2 ne na fara fahimtar abin da yake nufi na komai da komai, domin wani lokaci ba zai fita aiki ba, yana gida, wani lokacin kuma zai dawo da wuri ya zauna da mu a babban falon gidan, da mu da yaransa duka mu yi ta hira da raha. Ban taɓa tunanin haka yake da sauƙin kai da daɗin mu'amala ba. Ita kuma tana nan ƙunshe a ɗaki da ‘yan uwanta, babu walwala ko nishaɗi. Ya sa ƙwaƙƙwaran doka ne a gidan ɗin, babu shiga babu fita. Ihsan ma kuma ya hana ta zuwa wurin Nafisa kwata-kwata, ya karɓe ta. Ko da wasa yarinyan ta yi mugun tsorata da lamarinsa. Ba ta zuwa wurin Nafisa, ko da baya gida ba za ta je ba. Hakan ya sa Samira ta tattara ta dawo mu'amala da mu. Idan muna falo ita ma za ta zauna da mu, domin ko uwar ta kira ta ko minti 2 ba za ta iya yi a wurinta ba, za ta dawo inda muke. Har komawan lokacin komawan mu yayi, wannan karo da Ihsan muka tafi. Nafisa ta tada hankalinta sosai, sai da ta kai ƙaran shi gurin iyayen shi. Abba ya kira shi nan ya warware wa Abba duk abin da ke faruwa a zaman su da Nafisa. Bayan ya gama sauraron shi ne ya ce, ka kyauta da baka sake ta ba, domin idan mace ta kauce hanya irin haka ba saki ya kamata a yi ba, domin kuskure ne hakan da wasu maza suke tafkawa. Hakan bai dace ba. Idan har ta yi hakan, kamata ya ce namiji ya hora ta a gida ko za ta gane ta dawo kan hanya madaidaiciya ta gyara halinta. Amma idan ka sake ta, ka san wani irin tuggu da sharrin za ta je ta ƙara haɗowa a kanka. Idan ta gyara za ka gane, idan kuma ba mai gyaruwa ba ce, za ta koma mahalinta, to a wannan lokacin ne za ka ɗauki matakin da ya dace wadda shi ne daidai. Shi ma ba wai ka sake ta ba, a'a, a san yadda za a yi a killace ta. Amma sakin ba shi da wani amfani a gare ta. Za ka ga mace ba ta haƙura ba, ta koma wurin wani halin ko kuma ta koma wani wurin wadda bai dace ba. Yanzu dai idan ta ga, idan har tana da hankali kuma za ta gyara halinta, to za ta gyara, tunda ta gwada ta ga babu riba ga mace mai hali irin nata ma, sai dai mu ce Allah ya shirye ta. Shi kuwa saurin saki Ina so mutane su fahimta, saurin saki fa illa ne ga mace, muddin aka ce da haihuwa tsakaninku. Duk inda ta bi dole mutane su yi kwatance da kai, suna faɗin tsohuwar matan wane ne, uwar 'ya'yan shi. Yara za su taso ba su san abin da ya haɗa iyayensu faɗa ba, sai su ɗauka domin wance ne aka saki uwarsu wanda take gida. Sai ka ga babu sauran shiri tsakaninsu da matan ubansu, wadda matan nan na gida kuma bata san da komai ba, bata yi komai ba. To kaga an samu akasi a wannan gurin. Don haka ka kula. Na gamsu da bayaninka, don babu matar da za a yi haka, kuma yaranka kar ka bar mata su a hannunta saboda tarbiyyar da za ta ba su ba mai kyau ba ne. Bayan Abba ya gama masa doguwar nasiha ne ya godiya, washe gari muka ɗaga muka bar ƙasan baki ɗaya, har ma da Fati a wannan karon babu wadda ke shiga lamarinta. Bayan wata 3 ne ya shirya ya koma. Wannan tafiya dai mun ɗauki lokaci ba mu zo Najeriya ba, sai da muka yi tafiya da dama muka je Saudiya inda muka gama komai. A nan ne cikin yawonmu ne muka kai Sadiya asibiti, inda jikinta ya yi ƙwari yanzu, aka mata aikin kanta nan. Watan mu ɗaya a can, Anti Fati ta zo ta zauna muna da yara har ta zo ta zauna da yara, ni kuma muka dawo. A halin yanzu dai alhamdulillah, aikin da aka yi ya yi kyau sosai, domin an gyara kanta ya koma daidai. Ta fara tafiya, bata san uwar da ta haife ta ba a rayuwa, ne kaɗai ta sani. Babu wani bambancin da nake nuna mata tsakaninta da yaran da na haifa, saboda ta ɗauke ni uwa. Na ƙara haihuwa Najeriya, sai da na ƙara haihuwa ya bari na zo Najeriya. A lokacin kuma na ƙara bunƙasa, na ƙara ilimi sosai akan karatun da nake yi. Na yi ilimi da dama na zamantakewar rayuwa da abubuwa da dama. Na yi komai yadda ya dace. Ko zuwan mu nan da muka yi, mun yi shi ne ba a cikin daɗin rai ba, saboda jikin abban shi da ya ƙi daɗi. Shi ya sa muka zo gida, abban shi na kwance ba lafiya. Na ɗauko ma yara na hutu a makarantansu saboda alfarman da mijina yake da shi, muka dawo Najeriya. Yarinyar da nake shayarwa ita ma ina jin daɗinta, wanda kuma na ɗauka nake riƙonta ita ma ina jin daɗinta. Ban bar ta ta zauna haka ba, sai da na sa ta ta yi karatu. Mun zo da kwana ɗaya muka wuce Kaduna domin duba Abba. A ranan Abba ya yi wa Anti Fati fata-fata na rashin zuwa duba mutanen nan da ba ta yi, domin cewa ta yi bai ba ta baki su tafi ba ne. Don haka ba mu je tare da su ba, da yara kaɗai muka je. A wurin Binta muka nufi asibiti bayan mun gama komai. Inda muka je muka samu Abba a cikin wani irin yanayi, yana matuƙar jin jiki sosai. Yana ganin mu duk da ya kasance baya jin daɗi kuma baya magana, sai gashi har da farin ciki da murmushin shi. Yana so ya yunƙura ya tashi amma ya kasa, sai da aka tallafa masa. Mun daɗe a wurin ɗin da kafin mu dawo washe gari su Maryam ma suka iso da safe da yaranta biyu, sai kuma Anti Fati da Nafisa da suka zo su ma. Zainab da yaranta sun zo, nan muka haɗu muka cika wuri ‘ya'ya da jikoki, inda ya ce shi da kanshi dama ya ce a kawo masa ‘ya'ya da jikokinsa ya gani. Ya yi murna ƙwarai saboda jikin shi ma ya ɗan yi sauƙi a wannan lokaci, da alama dai yana samun lafiya. Abinci masu kyau nake haɗa masa wadda zai ƙara mai lafiya da kuzari, duk da dai jikin tsufa ne. Nakan je mashi abubuwa masu kyau inda momi ne ko anti amarya nake ba su su bashi. Yana taimakawa a wurin mutumin da ya ɗan manyanta saboda ƙarfin jikin shi. Ba wani hayaniya aka yi ba, sai dai na kula Nafisa da take son jan yaranta a jikinta, amma su kuma tsoronta suke ji, kwata-kwata sun manta da ita. Ina dai bin su da ido ne, domin kuwa ba yadda za a yi, ba su damu da al'amuranta ba yaran, ko inda take ba su son zuwa, sai idan na yi musu magana. Na kula har zuwa lokacin babu yarda tsakaninta da mai gidan, haka zalika ‘yan uwan shi da suke nan duk gabaki ɗaya sun yi hattara, babu dama ta zo kusa da su za su watse. Sati ɗaya da muka ɗauka da zuwan mu kuwa muna jinyan Abba, aka wayi gari ya ce gagarin ku nan. Mun tashi cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Ban taɓa ganin AA ya shiga cikin hali na tsanani da damuwa ba kamar yadda ranar da mahaifin shi ya rasu. An yi zaman makoki na kwanaki 3, mutane suka fara watsewa. Mutanen Naija wato Mina su ma sun zo mana, mota uku suka yo suka zo, ‘yan uwa da abokan arziki, har ma da ‘yan uwana na Ka'oje Su ma dai sai da suka zo suka ci ko bos ɗinsu suka yi mana gaisuwa, domin muna zumunci da su yanzu. Sati 3 da rasuwar Abba muka tattara muka dawo garin Abuja daga Kaduna, inda yanzu nauyi ya ƙaru a kan AA, domin kuwa Allah ya taimaka ma yana da ƙarfi ne sosai, shi yasa abin ya zo masa da sauƙi, amma da ba haka ba. Ba mu dawo ba sai da ya haɗa kan iyalan gidan duka, kowa ya faɗi abin da yake buƙata ya yi masa, ya yi abin da zai yi, ya biya wa masu makaranta kuɗin school fees ɗinsu, masu abubuwan buƙata da ke yi musu. A nan ne ya fahimci lallai fa tsohon nan mahaifin shi ba ƙaramin ƙoƙari yake akan iyalin shi ba. Gashi ya haɗa kan zuri'an shi wuri guda kafin ya tafi. Babu wani ɓaraka ko damuwa tsakaninsu, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. A ranar da muka dawo kuwa Nafisa sun yi rigima ba kaɗan ba ita da Fati. Daga baya ne muka dawo Nafisa ta yi abinci, amma da muka iso ta ce ta bar min girki, na ce ta yi abinta. Nan ne fa ya sa ɗaya daga cikin halin nan nata da take son nuna mishi na nadamanta a halin yanzu, sai dai duk abin nan da take yi bai ma kalle ta ba bare ta burge shi, domin tsananta da ya riga ya shiga zuciyar shi ko kaɗan. Ko zaman da suke yi haka ma baya yadda wani abu ya shiga tsakaninsu, kuma baya yadda wani daga cikinmu ya wani abu. Baya nuna bambanci ko kaɗan. Abin yana damun Nafisa, domin kuwa kishi a zuciya yake. Haka kuma kishi halitta ne, sai dai kawai in na wata ya fi na wata. Amma kuma kishi na addini ake buƙata tsakaninmu ‘yan uwa mata. Idan ya tuno da maganganun abban shi yakan ji jikin shi yayi matuƙar sanyi. Idan ya so yayi koyi da abin da abban shi ya koyar da shi, yakan ji kaman ba zai iya ba. Da alama za mu koma ƙasar waje ba don yaran nan da ya nema wa makaranta a nan ba. Na fahimci dai kamar ba za mu koma ba tunda ya sauya musu makaranta zuwa nan. Na fito ne zaune da ni da yaran zan kai su Islamiyya kuwa kowannensu ya sha fararen kaya da hula. Sadiya ne da take riƙe da hannuna muka fito tana mini shagwaɓa, na yi musu inda na yi musu sai mun dawo na fita. Dukansu ta bi mu da kallo. Haka ta bi mu da kallo cikin wani irin yanayi. A lokacin mai gidan ya yi tafiya washe gari kuwa lokacin da na fito sai ban ga motar Nafisa ba, hakan ya sa na fahimci fita ta yi kenan. Har na dawo gidan bata zo ba, bata dawo ba. Na zo na samu Maryam na zaune ina cin abinci, waya na ya ƙara na ɗauka, Yusuf ne. Bayan mun gaisa ya tambaye ni, akwai wacce ta fita daga cikin ku ne ko ukun nan? Ban yi tsammanin akwai wadda ta fita ba, sai dai bari Saddiƙa ta duba mu gani ko akwai wacce ta fita. Saddiƙa ce ta dawo ta ce min an ce Nafisa ce ta fita. Na kira shi na faɗa masa Nafisa ce ta fita. Ya ce to an kira ni yanzu sun yi hatsari a hanyar Keffi. Na maimaita Keffi kuma ya ce eh to yanzu dai na zo asibitin za a fito da su domin an ce wasu sun mutu, wasu sun ji munanan ciwo. Hankalina ya tashi sosai, na miƙe na fito na faɗa wa Fati, ta ce subhanallahi, dama tun da na ga fitanta ko sai ta dawo bata yi mana ba, ina zargin wani abu ne take son kullawa. Allah sarki, Allah ba azzalumin bawansa ba ne. A yanzu haka wurin baƙin biye-biyen bokayenta ne hakan ya faru. Na ce kada ta ce haka mana, ya kamata mu san da waɗanda ta fita tukunna. Samiha ta ce da ita da Yanyala suka fita da wata ƙawarsu. Nan take na shirya muka je asibiti. Cikin halin da take ciki abin ya tsananta, ba a bari mun ganta ba. A nan ne ko yake faɗa mana sauran fa sun rasu, waɗanda suke tare duk sun mutu, ita ce kaɗai bata mutu ba. Ita ma dai tana wani yanayi. Nan ya kira AA bai same shi ba, ya ci gaba da trying na layin shi har yanzu. Salati na sa tare da faɗin Yanyala ce wannan dattijuwar ɗin ta mutu. Sai da daddare samu layin AA ya shiga ya faɗa mishi abin da ke faruwa, ya ce ga mu nan a tare a asibitin. Ya ce ka ba su wayan ko kuma bari kar ka ba su, sa wayan a handsfree kowa ya je ni. Ana sa wayan ko ya fara faɗin da umarni ko kuma da izinin wa kuka fita daga gida ba da sani na ba? Na ba ku izini ne ku fita? To ko minti ɗaya kar wata ta ƙara a asibitin nan daga cikinku. Idan kuma wata ta ƙara kuwa ranku duk zai ɓaci. Ai dama amana haka yake. Na faɗa muku duk wanda ya ci amanan wani daga cikinku na bar wa Allah, Allah ya bayyana shi ya kuma yi maganin shi. Gashi nan abin da ya kasance, tunda bata bar halinta ba, ba wani abu. Kafin na bashi haƙuri ma na yi wani magana, tunda yanayin da take ciki gashi nan ya kashe wayan shi. Ba yadda muka iya tunda dai umarni dole za mu bi, haka muka dawo gida. Sai dai turo Laraba da ko Saddiƙa da nake su kai musu abinci.
Saboda Allah. Bayan kwana 2 ne ya dawo garin. Abincin ma da ya fahimci ina kaiwa sai da ya mini babu daɗi kwata-kwata, ya ce ba za a ƙara kai abinci asibiti ba muddin daga gidan shi ne. Ni ma sai da ya ɓata mini rai. Nan dai kam na tabbatar abin ba sauƙi. Kafin ma ka ce an yi wani abu kuwa, lamarin ya gagara. Abu dai ya gagara, an ce sai an fidda ita ƙasar waje, domin har asibitin ƙashi na Kano an kai ta, sun ce ba za fa su iya ba. Idan har aka ce za a yi, sai dai a yanke mata ƙafafuwan kawai. ‘Yan uwanta suka zo daga Nijar. Allah sarki, Allah da Annabi muka yi ta roƙon shi, da ƙyar ya ba su kuɗi aka fitar da ita waje, amma ya ƙi yadda ya je ko kuma wani ya je. ‘Yan uwanta ne suka zo. Wata 4 ta ɗauka a ƙasan waje, inda su ɗin ma ƙarshe yanke kafan aka yi, aka dawo da ita kan keken guragu. To gashi dai babu daman zuwa wurin boka, miji kuma baya kula ta. A haka aka dawo da ita gida, tana zaman takaici da dana sani. Tana kallo ga ta da ranta ana yi ba da ita ba. Duniya fa kenan. Ga komai dai na jin daɗin rayuwa ya zo, amma ƙarfinta babu, sai dai ido kawai. Da ni da yarana haka muka kasance. A halin yanzu ni dai na zamo kamar wata kaza. Yara nake ta zubawa a gidan, sai da na haifi yara har 7. Na takwas ɗin ma da na fahimci za a iya samu ne yasa na je asibiti na dakatar da haihuwan, amma ba dan ran shi ya so ba. Da ƙyar na samu na lallaɓa shi muka dakatar da haihuwan ɗin. A halin yanzu human right ne ta ɗauke ni muke aiki, sai dai in ce masha Allah. Da fatan kun fahimci abin da nake nufi a wannan ɗan takaitaccen labarin nawa. Kan bun uba, lallai Khadija baki da kunya, me takaitaccen labari? Darasin da yake cikin wannan saƙon ina fata ya kai gare mu baki ɗaya, ba don kowa zai gamsu ba, sai dai wadda Allah ya ba wa ikon gamsuwa akan hakan ɗin. Abin da nake so mu fahimta a nan shine dogaro ga Allah. Shine kawai. Dogaro ga Allah shine babban abin da ya kamata, kuma shine mafita a gumbawa. Kyau ko nasaba ba shi zai kai ka ga samun abin da kake burin samu ba. Sai dai kawai abin da zan faɗa, kyakkyawan hali yana daga cikin abin da zai kai ka ga samun nasara. Haka kuma kyakkyawan hali da dogara ga Ubangiji shine alfanu a gun duk bawa. Da fatan za ku fahimci me nake nufi a wannan labari. Haka kuma da fatan za ku yafe min kuskuren da na yi a ciki. Da fatan Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Kuma ina mai roƙo da kuma kira a gare ku da ku yi duba da kyau, ku yi saurare da kunnen basira. Kuskuren da ke ciki ku tarkata shi ku kai kwandon shara. Abin da muke so a amfana, a ɗauki darasin faɗakarwan abin da ke ciki. Sai mun haɗu a littafi na gaba mai zuwa nan ba da jimawa ba, wadda ban ma san ma me zan iya cewa ba. Na gode ƙwarai, na gode, godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani iko da dama. Yau dai kam na kammala labarin Mijin Buzuwa bayan na ɗauki dogon lokaci wajen wata 2 zuwa 3 ina fama da labarin Mijin Buzuwa. Na gode ƙwarai da ƙaunar da kuka nuna mini, wadda ba hikima na ba ne, haka ba kuma wayo ko dabara na ba ne, abin daga Allah ne. Don haka kuma ina mai kira a gare mu da Allah da mu yafe wa junanmu abin da muka yi wa junanmu na kuskure tsakaninmu na ‘yan uwanmu. Naku har kullum ɗan Hamza. Da fatan labarin nan za ku yi duba da idon basira, sai kuma a yi haƙuri da yanayin da ya zo a kan zamantakewar rayuwarmu na yau da kullum. Kowane gida da nashi abin da yake ƙunshi a cikinsa. Sai dai kawai wadda ya haƙuri shi zai ci riban zamantakewa rayuwarmu na yau da kullum da kuma gidajenmu na Hausawa. Matsaloli ba su ƙarewa. Na gode, na gode, na gode da ƙaunar ku gare ni. Da fatan za ku ci gaba da haƙuri da ni. To Anti Ɗahara, yau dai bisa taimako na Ubangiji ina kammala muku labarin ku na littafin Mijin Buzuwa. Amma dai kun bani wahala matuƙa. Don haka ku kawo abin toshiyan baki tukunna, kuma ku haɗo min shayi zazzafa ya ji kayan yaji. Sakamakon muran da ya ta damuna a labarinku. To alhamdulillah. Ba dai abin da zan iya cewa sai dai in ce gare ku Anti Ɗahara a yi ta sauraro har ku gama. Ko kuma masu saurare, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato ba ahalil kitabi ba ce. Labari ne shi ma da ya zo da nashi sarƙaƙiyan ɗin da kuma Darussa da faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa da dai sauransu. Sunan labarin namu kenan, ba Ahalil Kitabi ba ce. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba. Na manta da sunan ɗaya labarin, ashe dai labaran biyu ne wadda suke kan hanya. Ba Ahalil Kitabi ba ce da kuma Jinnul Ashik. Waɗannan labaran ba zan dai ce komai a kai ba, kar ku ce na koɗa su da yawa, amma na tabbata za su ba da nishaɗi.